Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Shaddada Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV. Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muke tattaunawa da 'yan siyasa daban-daban, musamman akan al'amuran da suka shafi Kwankwasiya da kuma sauran al'amura na siyasa baki ɗaya. A yau a cikin shirin namu mun samu damar samun bako daga jihar Nasarawa, ƙaramar hukumar Lafiya, wanda ya takanas ta Kano ya kawo ziyara ga wannan gida mai albarka, gidan talabijin na Kwankwasiya Reporters TV, musamman shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Honorable, a madadin masu kallo mune maka barka da shigowa cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Madadin masu kallo, Honorable, mune maka barka da shigowa cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara.
A barkanmu dai, barkanmu da warhaka.
Honorable, a taƙaice masu kallo za su san da wa suke tare, daga ina kake?
To, da farko dai sunana Husaini Kabiru Muhammad, ni mutum ne daga jihar Nasarawa. Ko dai ku yi haƙuri da yanayin Hausan da ya zo dai. Despite za ku iya fahimtar me zan faɗa, wannan ba matsala. Ni mutumin jihar Nasarawa ne, ƙaramar hukumar Lafiya. Na tashi ne daga Lafiya na zo Kano domin samun ƙarfi daga cikin yaƙin da muke tafiya na siyasa. Idan mutum zai yi siyasa, a taƙaice ya kamata ya san ina ya fara ko kuma ina ya dosa, ba za a yi siyasa a cikin duhun kai ba, ko ba haka ba? So na tashi ne domin zo in samu Kwankwasiya Reporters, domin samu reliable information wanda idan za mu je mu gina, mun san yadda za mu gina shi ta farki wanda kowa zai san matakin da muke ciki, ko ba haka ba? Shi yasa na tashi takanas na ce zan zo in bi ta wani abokina wanda ake kiran shi Yariman Kwankwasiya, that is Yusha'u kenan. Ya kawo ni har nan zo in same ku domin gabatar muku da ƙudurina dangane da tafiyanku da kuke yi da wasu al'amuranku wanda muke jin daɗin shi.
To kai kana yin siyasa ne ko ka samu kanka cikin siyasa ne a baya?
Eh to, zan iya cewa ina da zeal ko kuma mind na yin siyasan daga farko, amma samun wanda za su ɗaura mu a turban shine ba mu samu ba. Amma tun daga farko ni mutum ne wanda nake son ɗan siyasan da ke da kwarjini, irin rashin tsoro, ya faɗa maka wannan shine gaskiya kawai. Idan gaskiya ne, gaskiya ne, in kuma bara a yi ba, bara a yi ba, shine magana, ko ba haka ba? Mun tashi mun ga yanayin siyasa na ƙasa yanda muke ciki.
To misali, Kasancewar ka ce kai kusan yanzu za ka fara siyasa, to wane dalili ne ko hujja, reason yasa za ka zaɓi Kwankwasiya, musamman Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Dalilan da ya sa na zaɓe shi shine Kwankwasiya ya kasance ɗaya daga cikin irin mutanen da idan abu ya zamanto na gaskiya ba sa tsoron fiskan mutum, za su gaya maka ne kawai. Wannan eh zan yi, idan baran yi ba, baran yi ba, ko ba haka ba? Idan al'amura kamar yanayin namu na rayuwa yanzu da muke ciki, ko ba haka ba, na siyasa, in ba an samu mutane irinsu ba wanda zai fito ya ce eh gaskiya gaskiya ne za a yi, in kuma a'a a'a ne ba za a yi ba, to irin wannan shine mu muke so, ko ba haka ba? Kuma shine muke gani ya cancanta a wannan lokacin, shine ya kamata ya zo ya share mana hawaye saboda mun wahala. Siyasa ne wanda ga gaskiya muna gani ba za a fito a gaya mana ba, ko ba haka ba? In ka tambaya cewa eh ko kana da damuwa a biya, za a ce ku bari manya sun riga sun gama. Mu mun fi son rayuwa wanda zai fito ya ce mana eh eh shine, ko ba haka ba? Kuma ni a yanayin yanda ni na fuskance shi, mutum ne wanda shi rayuwan shi bai yarda da munafunci ba. In abu ya zo zai iya yi, zai yi. Kuma shi ya sa mu muka zauna ana ma kiranmu da mu maja amana amana, saboda me? Yanayin kwarjinin dai kawai shine ya kawo ni. Kuma ina da tabbacin a yanda ƙasa take yanzu, gaskiya sai da irinsu kafin a ci gaba, ni yanda na gani kenan. Saboda mun wahala, yanzu muna neman mafita ne. Shi yasa ka ga na yi tattaki na zo. Ko a hakan ci gaba ne gaskiya, saboda 'yan uwana za su ga effort ɗin da ni na made in regards to wannan tafiyan, kuma za su yi alfahari da na koma mai da suna su ganni a nan mai da suna Kwankwasiya Reporters TV ina magana. Na san za su karɓi abun da mahimmanci su inganta tafiyan.
Kuma zan ƙara ƙarfafa musu yanda za mu cooperating da ku gurin ganin cin gaban wannan tafiyan. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba. Muna da masoya da yawa a can, ko ba haka ba, yanda suke ƙoƙarin message ɗinsu, saƙonsu ya isa inda duniya za su ji, shi ma Madugu da kanshi ya ji, ya tabbatar da yana da masoya, amma ba hanya, ba halin da za mu iya me da suna mu nuna, ko ba haka ba. Amma wannan dama ne ya zo wanda za mu yi amfani da shi, insha Allah za mu kai ga nasara.
To kamar yadda kaga mu nan a jihar Kano muke, kuma da yawa mutane sukan magana cewa Kwankwasiya kawai a iya jihar Kano take. Kasancewa ka ɗan jihar Nasarawa kuma ƙaramar hukumar Lafiya, ya yanayin tasirin Kwankwasiya yake a can yankin ku inda kake?
Tabɗi dai faɗa suke yi, amma ni a nawa ilimin gaskiya Kwankwasiya ta kama ƙasa, domin ko ina a ta yankinmu muna da mutane wanda suke supporting Kwankwasiya ɗin. In fact, mutum da personal kuɗin shi zai je riga ya sa me da suna red, me da suna cap, yana ikirarin maja. Kaga wannan ya nuna alaman so ne, amma bai taɓa ganin shi da ido ba, ko ba haka ba. Wannan yana nuna maka cewa alaman akwai masoya kenan. Muna da group abin shi wanda muke zama sallah guda muka yi ɗinki akan cewa za mu yi combination na maja ne, red me da suna cap da riguna fari. A hakan ba most of us ba su san shi ba, ba su taɓa ganin shi ba, amma soyayyan da muke nuna musu cewa mutum ne wanda shi in ya sa gaskiya a cikin lamarin shi ko in zai yi zai yi, ka gane, wannan ya nuna suna son shi sosai, kuma sun ba da effort nasu financially gurin yin kayan da kuɗinsu. Kaga wannan ya nuna cewa ba ku kaɗai kawai Kano kuke yin shi ba. Kuma har a yanzu muna kan ƙoƙarin disseminating message ɗin, to yanda wannan shine wani hujja da za su gane cewa eh, wannan saƙon da mu ma mukan ba su ya zama gaskiya, tun da gashi yau ina tare da ku, ka gane, ko da yare za mu faɗa, da Hausa za mu faɗa, ko da yare ne za mu yi, mu ga ƙoƙarin cewan hakan ta ci gaba. Amma gaskiya yana da masoya sosai, most especially a yanayin ƙauye. Orientation ne, yanda ka ba su orientation, that is how they will, za su karɓe shi. Domin ni I believe da duk wani link ɗin da ya kasance kamar 'yan matasa ne, akwai me da suna wayewa, civilization, yanda za ka iya tafiya da mutum ka nuna mishi this is right and this is wrong, ko ba haka ba. So muna so mu yi amfani da wannan matakin ne gurin youth da za mu nuna musu, ka gane, social media and other thing, mu nuna musu wannan tafiyan ba wasa a ciki, domin su ƙara ƙarfafa abun da muhimmanci. Daman suna yi amma suna neman mafita. So mun kawo kuka gare ku ne, duk wani update da ya kamata irin dangane da shi Kwankwasiya movement da ake yi da za a yi tura mana, muna son ku ƙoƙarta gurin tura mana ko mu samu yanda za mu iya nuna musu cewa wannan tafiyan ba wasa a ciki, ko kuma gurin karɓan message da mu za mu ba su, za su iya yarda da cewa eh, gaskiya mun zo musu da me da suna irin kyakkyawan tafiya wanda za su karɓa, ka gane. Abin da mu muke roƙa a gurin ku kenan. Amma don maganan magoya baya muna da su sosai sosai.
Kamar yadda kake kai magana update kan Kwankwasiya Reporters, muna da kafofin sadarwa inda muke isar da bayanai ga magoya baya ko kuma masu bibiyan mu. Kamar kaga a Facebook muna da Kwankwasiya Reporters da kuma Kwankwasiya Reporters TV. A Twitter ma akwai Kwankwasiya Reporters, a Instagram ma akwai Kwankwasiya Reporters, sannan akwai a YouTube ma muna da Kwankwasiya Reporters TV, wanda duk a LinkedIn da dukkan wani social media wanda da ya yi suna sosai a Najeriya, to Kwankwasiya Reporters tana da wannan kafa da take yada labaranta, wanda duk idan kana bibiya za ka ke samun update. So kasancewar ka yau ga ka a Kwankwasiya Reporters TV, wane shawara za ka ba wa Senator Engineer Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Na san kasancewar ka masoyi akwai maybe shawarwari wanda ko kira da za ka gare shi.
Eh, to gaskiya babban kiran da zan yi a gare shi shine ina mishi addu'a ya ƙara himma ko kuma ya ƙara ƙoƙari akan abin da yake yi, domin gaskiyan shi shine ya sa muke son shi, da kuma rashin tsoro. In mutum zai gaya maka gaskiya baya duba Yanayin girmanka, fiskanka, ko kai waye ne, zai gaya maka gaskiya. Wannan shine babban turban da mu muka tsayo, muka tsaya a ciki, cewa mutum ne straightforward person, wanda kuma rashin tsoron shine zai ceto mu daga cikin wannan, me da suna, halin da muke ciki, wanda ba mu iya rescuing kanmu ba, ko ba haka ba?
Situation.
Domin Najeriya muna tunanin irin shi ne zai riƙe mana. Muna ƙara ba shi shawaran ya tsaya akan ayyukan da yake yi, ya ƙara himma ma, saboda sa masoyan su dawo su karɓa tafiyan yanda, me da suna, yanda ya kamata. Kuma muna mishi fatan alkhairi, Allah ya taimake shi duk wasu abubuwan da zai yi. Mu kuma za mu tsaya tsayin daka mu ga mun taimake shi gurin cimma burinmu. Saƙon da zan iya turawa ko kuma in bashi nawa kenan.
To, kasancewarka ga ka a cikin Kwankwasiya Reporters TV, kuma ka yi tafiya takanas tun daga can jihar Nasarawa. Wani saƙo za ka ba wa al'ummarka, musamman na jihar Nasarawa da kuma ƙaramar hukumar ka ta Lafiya?
To, saƙon da zan iya bayarwa shine ina kan kiransu ne da idan mutum zai tsaya ya yi siyasa ko kuma ya nema wani abin da zai taimake shi a rayuwa. So kar ka zauna ka rely cewan sai wani ya zo ya supporting ɗinka, ko ba haka ba? Da ƙarfinka shine za ka fighting survival, ko ba haka ba? Ni na tashi ne daga Lafiya na zo nan da kuɗina ne, kuɗina na yi amfani da shi ba tare da wani ya bani ba. Kuma domin nuna cewan son da nake mishi so ne na haƙiƙa, gaskiya a ciki, shi yasa na yi amfani da wannan daman. So su ma ina kiransu su yi haƙuri, idan za su yi, su yi ne saboda sun so shi, saboda me da suna, irin Allah, ba wai don abin da shi zai ɗauka ya bayar ba, ko ba haka ba? Wannan na yi ne domin nuna musu cewa za ka so mutum, to ka sa effort ɗinka, ko da yanayin financially strong da za ka yi amfani da shi da wasu advice dai duk yanda dai za ka yi. Wannan shine zai nuna cewan kana tafiya ne a cikin, me da suna, gaskiya da kuma kana son mutum na amana kenan. So ina roƙonsu da su duba cikin lamarin, kowa ya sa effort kamar yadda muke yi har mu kai ga cimma nasararmu. Shine saƙon da nake ba mutanena na jihar Nasarawa kenan.
Gaskiya ne. A madadin masu kallo da gidan talabijin na Kwankwasiya Reporters TV da kuma dukkan masu kula da shirin Kwankwasiya Matakin Nasara, muna godiya bisa lokacin da ka bayar da kuma wannan ziyara da ka kawo mana. Da fatan lokaci na wannan ziyarar.
Insha Allah muna kai kenan, yanzu muka fara. Daman wuyan shi shine ba mu san guri ba. Nake bi ta shi abokina wanda nake faɗa muku, Yariman Kwankwasiya ɗin, domin ya kawo ni nan by all means in ga guri, in san cewa ko da in na shigo wani lokaci baya nan, zan iya tashi da kaina in zo nan gabatar muku da duk wasu tsaraba da wasu abubuwan da na kawo muku dangane da tafiya, ko ba haka ba? Wannan shine babban abun da ya sa na tako na zo kenan, insha Allah.
Masu kallo, tattaunawa kenan da ta gabata da Hussaini Kabir Muhammad, wanda ya taho takanas ta garinsu, ƙaramar hukumar Lafiya, daga jihar Nasarawa, ya kawo wa Kwankwasiya Reporters TV. Ku ci gaba da bibiyar shirin Kwankwasiya Matakin Nasara wanda gidan talabijin na Kwankwasiya Reporters TV yake kawowa. Mun gode, Kwankwasiya Reporters TV, muryar talaka.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan mugu